Ɗan uwa wanda ya yi tattaki tun daga ƙaramar hukumar Jama'are daga Bauchi, Honorable Mubarak, wanda shi kaɗai ne tilo a dukkan wannan majalisa ta jiha ta Bauchi wanda yake riƙe da muƙami na ɗan majalisa ƙarƙashin jam'iyyarmu mai albarka ta NN. Rahman Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Mataimakin gwamnan jihar Kano kuma babban yayana, Comrade Aminu Abdulsalam, mai girma Right Honorable Speaker Honorable Ismail Falgore, mai girma tsohon kakakin majalisa ta jiha Right Honorable Kabiru Rurum, kuma ɗan majalisar tarayya mai ci a yanzu, su kuma mai girma chairman na 'yan majalisar tarayya ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Honorable Joli, mai girma babban baƙo a wannan rana, ɗan uwa wanda ya yi tattaki tun daga ƙaramar hukumar Jama'are daga Bauchi, Honorable Mubarak, wanda shi kaɗai ne tilo a dukkan wannan majalisa ta jiha ta Bauchi wanda yake riƙe da muƙami na ɗan majalisa ƙarƙashin jam'iyyarmu mai albarka ta NNPP. Sai kuma masu girma dukkanin 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha da kuma shugaban ma'aikata na gidan gwamnati da SSG, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, directors general da executive secretaries, da ma wasu manyan ƙannan wanda suke wannan guri, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba dogon jawabi zan ba saboda ƙurewar lokaci da za a tafi a je sallar tarawih. Amma dai ina amfani da wannan dama mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan wata mai albarka kuma ya ba mu iko da rai da lafiya. Yau ga shi har mun shiga ko kuma mun sauke na 15. Muna addu'a ga Allah ya ƙara ba mu lafiya ya kuma nufa cewa za mu ga ƙarshen wannan azumi na watan Ramadan lafiya. Allah kuma ya sa muna cikin wayanda za a ‘yanta a ƙarshensa. Abu na biyu, ina son yi godiya ta musamman ga dukkaninku, musamman wanda suka yi tattaki daga Abuja suka shigo wannan gari domin mu sha ruwa tare da su, wannan majalisa na tarayya. Akwai sanatocin guda biyu, ɗaya ya so ya zo, wasu abubuwa suka hana shi zuwa, amma ya turo kuma ya mana fatan alheri, mu ma muna mishi fatan alheri, wato Sanata Kawu Sumaila. Akwai kuma ɗaya, distinguished Sanata Rufai Sani Hanga, wanda baya wannan ƙasa, ya je ƙasar waje domin duba lafiyarsa. Muna addu'a Allah ya ƙara lafiya, Allah ya dawo mana da.
Kuma duk inda na juya nan
Na gan ku sai na ji daɗi, na samu annashuwa, sai na ga kamar ma dama a ce gobe ma mu sake kaɗa gangar kamfen mu fita. Don duk inda aka je ana tare, ana yin abubuwa cikin farin ciki, cikin kwanciyar hankali. A hau podium, a yi maganganu, a yi alƙawarurruka. Tun safen aka fita, da yawan mu ba ma cin abinci sai mun dawo, amma ba za ka taɓa gani a fuskar ɗaya daga ciki ba na cewa an samu damuwa ko an sha wahala. Wannan ba abin da za mu cewa Allah sai mu ƙara gode masa. Haka kuma tunda Allah ya ba mu nasara, muke samun haɗin kai, muke samun gudunmawoyinku ta kowane fanni. Ba na jin tun da aka rantsar da ku, aka rantsar da mu, an samu matsala da kowanne ɗaya daga cikinku har zuwa wannan lokaci da muke tare. Wannan ya nuna mu 'yan uwan juna ne, haka kuma abokan tafiya ne, abokan juna ne. Ina addu'a ga Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya tabbatar mana da ci gaba da yi wa al'umma ayyukan da ya kamata mu yi musu. Babban abin da nake ƙara jin daɗi musamman shine irin haɗin kan da muke samu daga 'yan majalisa na jiha, domin 'yan majalisar tarayya yawanci su ma suna can suna abubuwa a Abuja, amma 'yan majalisar jiha ala kulli halin tare muke da su a wannan jiha, kuma duk faɗi tashi tare ake yi. Ina so na yi amfani da wannan dama, Mr. Speaker, na gode muku gaba ɗaya, musamman saboda leadership ɗinka, yanda kake janyo kowa da kowa a ƙirjinka, babu bambanci. Kamar yadda Speaker ya faɗa, tunda majalisar nan ta fara zama, mu kuma muka shigo, zuwa yau babu wata buƙata ko wani ƙuduri da muka kai majalisa wanda ba ba mu shi ba, babu shi, ko sau ɗaya babu shi. Kuma abin sha'awar dai shi ne, mu a NNPP muna da 'yan majalisu 26, a APC akwai 13, wanda akwai ɗaya wanda har yanzu ba a gama sake zaɓe a wannan guri ba. Amma duk da opposition da ake da su na APC, kai ba za ka taɓa cewa akwai bambanci a majalisar jihar Kano ba, ba za ka taɓa faɗi shi ba. Abin sha'awa, duk sanda suka zauna, in ka ga sun yi muhawara, to ba muhawara ce ta son zuciya ba, muhawara ce wacce ake so kowa ya amayar da abin da yake ƙirjinsa. Suna gama wannan, za ka ji ana tafi, ana ihu, ana rungumar juna a matsayin 'yan uwa. Wannan abu yana burge mu, yana ba mu sha'awa, kuma muna ƙara gode muku gaba ɗaya saboda irin wannan haɗin kai da kuke mana. Haka mu ma muna tabbatar muku cikin ikon Allah, ku namu ne, kuma duk abin da ya shafe ku ya shafe mu. Za kuma mu ci gaba da yin abubuwa yanda yake, za mu ci gaba da haɗin kai domin mu ceto al'ummar jihar Kano daga irin ƙangi da suka shiga, kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, kuma domin mu tabbatar da cewa kuma da kuka yi alƙawarurruka, in Allah ya yarda kun sami yanayi mai kyau, kun samu dama na aiwatar da waɗannan alƙawarurruka da kuka al'ummar mazaɓunku baki ɗaya. Ina gode.
Muku ƙwarai da gaske bisa irin wannan haɗin kai da ake ba mu. Haka 'yan majalisar tarayya da na sanatoci, irin ƙoƙarinku na kare 'yancin al'ummar jihar Kano a Abuja da ma duniyan ma baki ɗaya, sai mu ce muku Allah ya saka muku da alheri. Kowanne a cikinku yana iya ƙoƙarinsa. Muna monitoring, muna gani. Shi gudunmawa ba wai sai ka tashi ka karɓi abin magana an nuno ka a cikin talabishin kana kumburi kana ci, ba shi ne gudunmawa ba. Gudunmawa shi ne ka shiga da fita, ko a rubuce ko ka kai ziyara ofisoshin waɗanda ya kamata ka kai, domin ka tabbatar da cewa abubuwa wanda ya kamata a yi wa al'ummarka ko kuma wasu haƙƙuna nasu, ka karɓo musu waɗannan abubuwa. 'Yan majalisar tarayya, mun san abin da kuke yi na irin wannan, kuma muna ganin ci gaba sosai a wannan fanni. Saboda haka muna yi muku godiya, muna fata.